Wato idan dai a 2 ga wannan wata ka siya share na Jaiz Bank kamar na naira miliyan 1, zuwa yau 19 ga wata ya dawo naira nawa? Ya dawo naira miliyan 2. Wato ka ruɓanya kuɗinka. Muna cikin shekarar 2026 ne. Idan baka crypto, baka forex, kana da daman da zaka siya hannun jari a kamfaninnika masu tasowa da kuma manya-manyan kamfaninnikan da muke da su. Kamar yadda kuka sani, dole ne ya kasance a wannan shekara kana da wani side hustles wanda ke kawo maka kuɗi bayan normal aiki da kake yi ko kuma salary da kake ɗauka. A irin wannan na kawo muku stock market. Stock market za ta baka daman siyan hannun jari, wato shares, a kamfaninnika daban-daban, manya-manya da kuma ƙanana, irin su Dangote Cement, Dangote Sugar, MTN da sauran bankuna da ma manya-manyan kamfaninnika na ƙasa har da BUA Cement. Za ka bugi ƙirji ka ce kana nan da hannun jarinka a kamfanin Dangote, kai ma partner ne, domin menene? Kana da hannun jari, ka siya share. Kamar yadda kuka sani, kasuwar stock tana da riba sosai matuƙar ka san me za ka siya, yaushe za ka siyar, a kan wani gaɓa za ka siyar. Kamar yadda kuke gani, zan ba ku shi practically ku kalli irin riba da gwaɓi da ake samu a cikin irin wannan kasuwa. Kamar yadda kuke gani, wannan screen da ke bayana chart ne na Jaiz Bank. Jaiz Bank dai da kuka sani, banki na Musulunci. Domin mafi yawanci musulmanmu suna siyan share a wannan kamfani domin sun san duk abubuwan da ake yi suna nan ne akan ƙa'idoji na Musulunci. Kamar yadda kuke gani nan gurin, wannan Jaiz Bank PLC Nigeria ne, ko kuma na ce Jaiz Bank PLC kawai. Daga 2 ga watan January na 2026 ɗin nan, Friday 2nd January 2026 zuwa Tuesday 20th January 2026, wato a ƙasa da kwana 20, kamar yadda kuke gani wannan ranging ɗin kasuwa ɗin ya tashi. Yau 19 ga wata ne. Amma da Allah ku kalli yadda kasuwan nan ya tashi tun daga nan gurin, tun daga naira 4.5 ya dinga tashi yana skyrocketing sai da ya taɓo naira 8.95. Wato sai da ya ninka kuɗinsa sau biyu. Wato idan dai a 2 ga wannan wata ka siya share na Jaiz Bank kamar na naira miliyan 1, zuwa yau 19 ga wata ya dawo naira nawa? Ya dawo naira miliyan 2. Wato ka ruɓanya kuɗinka. Idan dai ka siya share nan ne na naira 500,000, zuwa yau ya kai naira miliyan 1. Wato ka kalli wannan wani abu ne wanda baka da asara wajen siyansa sai riba. Sai dai shi stock market ba kaman cryptocurrency ko forex yake ba, da zaran ka siya da zaka kalli washe gari ya canja. No, akwai irin stock market ɗin da idan ka shiga na manya-manyan kamfaninnika zaka kalli zai iya ɗaukan ka wata 5, shekara ɗaya ba tare da ya ninka ba, amma mafi yawanci an fi samun hauhawa fiye da faɗuwa a cikin kasuwar stock market. Kamar yadda kuke gani, zan muku shi practically a wannan board ɗin da ke gefe na. Wato shi wannan kasuwa, wato Jaiz Bank PLC, daga 2 ga watan January zuwa 19 January ya tashi daga 4.5, ya yi skyrocketing kamar yadda kuke gani, ya tafi har zuwa 9.0. Wato wannan yana nuna maka cewa ya yi 100% increment kenan, ya ƙaru da wasan kaso 50. Sannan har a gobe yana nan ne a uptrend, yana nan yana ci gaba da tashi. So abin da za ku yi shine ku tabbatar da cewa kun samu ilimi. Kamar yadda za mu buɗe class ɗinmu na koyar da cryptocurrency tun daga tushe, haka zalika za mu fara koyar da stock market, yadda za ka siya hannun jari tun daga tushe. Na san matasa ba su damu da stock market ba, amma 'yan kasuwa masu tasowa waɗanda ba su da ilimi akan yadda tsarin stock market yake, muna maraba da ku. Sannan insha Allahu za mu yi considering ɗin koyar da stock market a cikin wannan session ɗin da za mu fara. Ku saurare mu nan kusa, za ku ji labarin an fara class. Ku zama cikin shiri domin slot ɗin da za mu bada 'yan ƙalilan ne, ba za su wuce slot na mutum 10 ba. Na san kun ji daɗin bidiyon nan sannan kun ƙaru. Ubangiji Allah ya haɗa mu a bidiyo na gaba. Na gode, naku Dr. Zaki.